Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hafsan soja ya ja kunnen gwamnonin Arewa maso yamma akan 'yan bindiga, ya faɗi ƙudurin rundunar. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Rundunar sojan Najeriya ta yi fatali da yawa 'yan bindiga afuwa ko kuma yin sulhu da su. Shugaban hafsan sojan tsaron ƙasar, Manjo Janar Taoreed Lagbaja, shi ya bayyana haka ta ganawa. Ya ce abin da yake buƙata shine cire hannun gwamnonin yankin domin barin jami'an su yi aiki. Rundunar sojan Najeriya ta ce babu wani sulhu tsakaninta da 'yan bindiga, musamman ma na arewa maso yamma. Rundunar sojin ta ce abin da kawai take buƙata shine gwamnonin arewa maso yamma su bar su su yi aikin su. Rundunar sojan Najeriya ta gargaɗi 'yan bindiga da su ƙoƙarin tserewa kafin kulle kowace ƙofa ta ƙasar. Hafsan soja Mejo Janar Taoreed Lagbaja shi ya bayyana haka a Abuja yayin karɓar baƙuncin gwamnan jihar Zamfara, Lawal Dare. Ya roƙi gwamnonin yankin da su bar rundunar ta yi aikinta don kawar da dukkan tsagerin da ke yankunan, rahoton da Daily Trust ta tattaro. Mai girma gwamna, ya kamata mu duba maganganun sulhu ɗin nan. Tsagerun nan ba sa son sauyawa, sulhu ne yake ba su damar sake kai hare-hare. Wannan gargaɗin na zuwa ne bayan tsohon gwamnan Zamfara Ahmad Sari ya buƙaci Bola Ahmed Tinubu wa 'yan bindiga afuwa. Sanata Yerima ya buƙaci Bola Ahmed Tinubu ya sulhu da 'yan bindiga da ke jihar Zamfara da sauran yankuna. Ya ce sulhu alkhairi ne, ganin yadda tsohon shugaba Yar'adua ya sulhu da 'yan Niger Delta da